الحديث الثاني والأربعون، حديثنا 42، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، wannan hadisi daga Anas dan Maliku yake, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji annabi tsira da mincin Allah tabbata gare shi yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, yabna adam, ya kai dan adam, wato ya kai dan adam, mutum kake ko wato mace ko namiji ne, innaka ma da'autani wa rajautani, wallahi lalle kai ba za ka bautata min ba, ba za ka nemi wato matuƙar dai ka bautata min, matuƙar ka sanya rai game da rahamata, gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan gafarta ma barnar da kai ban damu ba, matuƙar ka bauta min, bautar ta zanto ni kaɗai ka bauta baka haɗa da kowa ba, matuƙar ka sanya rai game da rahamata, to sai in gafarta maka zunubanka komai yawan su, ba zan damu ba. Ya buna adam, ya kai dan adam, law balagat zunubuka anana sama'i, da a ce zunubanka za su kai wato ainihin sashin sama gaba ɗaya, thumma astaghfartani, wato su cika sasannin sama zunubanka gaba ɗaya, thumma astaghfartani, sannan ka zo ka nemi gafarata, gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, sai in gafarta ma abin da kai din, ni ba zan damu ba. Ya buna adam, ya kai dan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce zaka zo mun da cikin kasa gaba ɗaya zunubai ne, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, sannan ka gamu da ni ba tare da ka hada ni da kowa ba, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni kuma zan kawo maka cikin kasa don na gafara ne. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan yana nuna yalwar rahamar Ubangiji kenan, kuma wannan yana nuna falalan tauhidi kenan, ta yadda in dai mutum ya mutu baya shirka, to Ubangiji na iya gafarta masa zunubansa. Amma wannan ba kowa ba ne, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.